Ina sanata, gwamnan kuma ina kai. Ya zo aka yi zaɓen primary election, ya dasa shugabanni, gwamnan yana kai, aka yi firamare, Modu Sheriff ya ci firamare, ya kada gwamnan, gwamnan ya fita daga jama'iyyar, Modu Sheriff kuma ya tsaya takarar gwamna ya ci, saboda mutumin kirki ne, ya riƙe mutane, mutumin arziki ne, mutum ne mai hangen nesa, mutum ne ɗan manyan mutane, mai mutunci, mai kima. Wannan mutanen Maiduguri suna kallon Modu Sheriff da girma da daraja har gobe har jibi. Amma kaga shi ma ai da igoya irin waɗanda igoya, sai da igoya 'ya'yan da yake 'ya'yan beguwa, wannan ba wannan isansu, ya zo ya koma ya fito da su, ya mutunta su, ya tsai da su takarkaru suka ci. Daga ƙarshe suka zo suka zama butulu, kamar irin tarihin siyasar Kano, butulawa na gwamnoni suka zo. Haka shi ma aka yi wa Modu Sheriff butulci, aka nuna masa bai isa ba, aka nuna masa shi ba kowa ba ne, ba ɗan kowa ba ne. Kuma waɗanda igina ɗin ya fi su asali a Maiduguri. Waɗanda igina ɗin yau su suke kan su take kan dawo, ya fi su asali a Maiduguri, ya fi su mutunci a Maiduguri, ya fi su kima a Maiduguri, ya fi su al'umma a Maiduguri, ya fi su iya siyasa a Maiduguri, domin shi ya koya musu siyasa. Ka rabu da butulu. Dama ai ma'aiki ya faɗa, sallallahu ta'ala alaihi wasallam, yake cewa ka guji sakamakon sharrin wanda ka kyautatawa.
Amma wancan lokaci magana ce ta kafin ma siyasar kafarta ta tsaya daram da kafafunta, ta tsaya daram da kafafunta. Yanzu magana ake shekaru 26, kuma wancan a jihar Borno ne, wannan kuma magana ce a jihar Kano da ake ganin wayewar da siyasa take da shi ya fi na sauran wasu jihohi.
A'a, ka san wani abu, abin da yake bani haushi. 'Yan siyasa da ba 'yan siyasa ba sun fito suna cewa su 'yan siyasa ne. Waɗannan yaran 'yan cuku-cuku ba masu shiga social media a kafa musu kyamara ta banza da wofi su ringa ihun wofi akan naira 20,000 ko 30,000, duk su ne suka ba Abba. Kuma maguzawa ne a siyasa. Kuma mutane ne wanda ba su da aƙida a siyasa, mutane ne 'yan cin mutunci, 'yan tozartarwa, ba siyasa suka iya ba. Duk waɗannan 'yan gidan rediyon babu wanda za ka ce ya kawo akwatinsa ya iya kawowa, ƙarya suke yi.
Akwai waɗanda suka ce su a grassroots suke misali.
Grassroots ɗin banza, sun san grassroots, sun san grassroots da ta hanyar magana. Su ma'ana grassroots a ce kai ne wakili ka kawo akwati ko ka kawo mazaɓa. Shi ne magana.
Kana jin duk babu irin waɗanda suka taho a
Duka babu su, kuma duk mutanen da suke bin Abba mulki suke bi. Suna so su sha roman demokuraɗiyya ne, amma ba son su suke ba, ƙarya suke yi. Yaudararsa suke. Shi kuma da yake yaro ne a siyasa, bai gane watan rani, bai gane damuna ba a siyasa. Shi yasa za su kai shi su baro shi, kuma ina tabbatar maka da su da Ganduje ƙwara mu da su da su zama. Ai babu yadda za a yi a siyasa inda muka santa, wallahi ƙwara mai zabar gadi. Yau aka wayi gari a ce wai a rufe mana kariyar siyasar Barau Jibrin a arewacin Najeriya, billahi azimu ƙwara APC ta faɗi. Kuma sai mai antifati mu gaya wa talakawa kar su zaɓi waɗannan maɓarnata. Gwamnatin Abba ai akwai ɓarna cikin ta kacar-kacar. Gwamnati ce fa ake yi da 'ya'ya da mata. Gwamnati ce maɓarnata ba iyaka suka haɗu da uban gida da yaron gida da yaron uban gida da yaron yaron gida suka haɗu suke ta ɓarna, suke ɗiba kuɗin mutane a yanda muke zargi ba gaira ba dalili.
Amma da kace ku yi zubar gado, anya wasu ba za su kalli cewar ku ne 'yan wato kamar waɗanda ba sa kishin jam'iyyar, ba ruwanku da buƙatar da ake da ita ga al'umma sai buƙatar kanku?
Ba jam'iyyar ma ba ta kishin mutanen, da tana kishin mutane ai ba wanda dama za a tsayar a nan take ma a ce ma an ba shi tiket straight irin Barau Jibrin, saboda shi jama'a suke so, shi jama'a suke mura, shi ne mutumin kirki, shi ne mai haƙuri, shi ne mai juriya. Duk arewa gaba ɗaya babu wanda yake taimakon al'ummarsa irin Barau Jibrin. Ya taimaki na birni, ya taimaki na ƙauye. Kuma ƙashin bayan Barau abin sha'awa ne da yake taimakon 'ya'yan talakawa da ilimi. Ka duba university, Open University guda 13. Ya ɗauki 'ya'yan mutane ya ba su scholarship sun fi mutum 2,000.
Yanzu kuma a wannan ofis ɗin, billahi da zai akwai mutane sama da 3,000 da Barau ba aikin yi a ofis ɗinsa na mutum wannan yake shine deputy senate president, ya ba su aiki sama da mutum 3,000. Ka gaya min banda Barau, me Ganduje ya
Wai wannan lambobin ba a ringizanta kuke yi ba? A cikin ofis ɗaya mutum 3,000 suna yi wa mutum ɗaya aiki.
Na rantse maka da wannan ya halicci ni, ba na sharri, ba na karya, kuma ba zan wa Barau arin gizo don ina son sa ba, saboda ni ba dattijin banza ba ne, ba zan taɓa zama makaryaci ba. Duk abin da na zo da shi ina da hujjar mai isa na faɗi shi.
Wayannan alƙalman sun haɗu, ba wai
Sun haɗu, wallahi sun fi ma 3,000, ina gaya maka.
A haka?
A hakan. Don haka ka rabu da Barau. Barau Allah ne yi shi, Barau Allah ne yake kare shi. Kuma wallahi tallahi yanda nake wa kaina addu'a haka nake wa Barau addu'a. Allah ka rusa muƙiyansa. Allah kada ka ba Barau, Allah kada ka ba muƙiyan Barau nasara a kansa. Allah ka ruguza su. Allah kai ne alƙawi, ka ba shi kariya. Ya hayyu ya qayyum. Wallahi yanda nake wa kaina haka nake wa Barau, domin Barau mutumin kirki ne, ya cancanta in kare shi, ya cancanta in tsare mutuncinsa, domin shi ma yana tsare min mutunci.
Amma wancan kafewa da kuke yi cewar wai za ku yi, wasu na lissafin cewar fa kar a yi bawan ba kare.
Ai ya fi
Ma'ana wai shi ya saki kujerarsa ta sanata, wadda wataƙila wasu suke fatan idan ya ƙara maimaita sanatarsa zai iya samun wata damar da wataƙila ta fice wannan ba. Idan kuma ya taho yana neman gwamnan kuma wataƙila haƙansa ya gaza cimma ruwa, kuma ku yi bawan ba.
Na rantse maka da Allah, ai shi mulki na Allah ne. Ai Barau a yanda tafiyar Allah yake nuna ta, ai tafiyar Barau mai tsahi ce. Ka san Allah shi yake ba da mukami. Deputy Senate President mun taɓa tsammanin zai zama Deputy Senate President, amma Allah ya bashi. Haka duk wani mukami da ka sani daga kan Deputy Senate President zuwa Senate President zuwa Vice President zuwa President, wallahi duk picture ɗin Barau tana nuna haka, sai Allah ya masa haka. Don haka ai abu ne na Allah, ba nasu bane. Kuma ina tabbatar maka maganar cewa wai a yi ba wan ba ƙane, na ji suna ta wasu kasan jahilan mutane sai su ji suna ta addu'a, addu'ar da yake ba su sa ta akan huruminta ba, da yake jahilai ne. Za ka yi biyu babu, babu wan babu ƙane, sun daɗe suna faɗa a baya, kuma Allah ya sake isawa ya zama deputy senate president. Ko irin su wannan ga sunan yaran nan, yaran mutanen Murtala, ba abin da ba su faɗa ba, kuma Allah bai hana shi zama deputy senate president ba. Amma yanzu da a ƙwace yaro garma kwara a karya ta. Ni a ra'ayina da yau Ganduje iwayi gari yaransa ina zama deputy gwamna, billahi da azimu kwara mu kifar da jama'iyyar sai mu fi zama lafiya. Ai makiyinka idan ya samu makami, to wallahi ƙoƙari zai iya kashe ka a siyasa. To da i kashe ka a siyasa, wallahi tallahi kwara ku yi rubdugu, ku mutuwar kasko da kai da shi ya fi zama alheri akan Barau. Wallahi sai dai mai mutuwar kasko a siyasa mu barar da wannan jama'iyyar, amma akan Abba i zama, ai idan kaga Abba ya huta, sai dai idan Barau an ba shi umarni daga sama ya haƙura da gwamna, za su yi masa kaza, za su yi masa kaza. To wannan idan ya zo ya gaya mana a matsayin mu wanda muke ƙaunarsa muke son sa, za mu yadda.
Za kuma kai mu baya.
Shugabansa zan yi mabaya ƙwarai. Ai shugabanci ba ƙarya ba ne, shugabanci ba shekaru ba ne, shugabanci Allah ne yake ba da shi. To Allah ya sa ya zama shugabanmu, za mu bi umarninsa, kuma za mu yarda da dokokin da izo da su, za mu yarda da shawarwarin da izo da su. Amma kuma ba zai hana ba za mu hangi wani abu wataƙila shi da ba zai hange shi ba.
Amma idan a ƙoƙarinku kuka yi jifan gafiyar ƙaiduwa, ana kun ce tukunyar Abba ba za ta tafasa ba, sai kuma kuka je kuka ce za ku yi masa taɓari. Misali idan har ta tabbata an ba shi takarar in ya koma jam'iyya.
Ai mun iya.
Misali to kuma idan kuka ɗauko kuka ƙara maimaita abin da kuka ya faru a baya fa, kuka ƙara ɗauko wanda Kwankwaso zai tsayar kuka tsayar, ya kuma za ku yi kalli idon mutane?
Wannan kuma wani abu ne daban sabo. Sabon abu ina da bambanci da abin da ka sani. Don haka wannan ba wani abu ba ne. Amma dai ni ina gaya wa talakawa ne inda ake zalunta talakawa a wannan gwamnatin, ake musu ƙarya, ake musu babarodo da dukiyarsu. Ka wayi gari ka ce za ka ɗaura wannan gwamnatin gindi, sai dai idan Abba ya fito ya nemi gafara al'umma.
Ya nemi gafara al'umma ko?
Ya nemi gafara al'umma, ya ce abubuwa da suka faru a gwamnati na a baya na yi kuskure, Amma dan Allah ku yi haƙuri, ku yafe mini, insha Allah zan gyara. Ai matar na tuba ba ta rasa
Amma wanda baka ji ana ta ce.